Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bara a kufai, babi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Mijinta Inusa yana matuƙar baƙin ciki da takaicin wannan mummunar ɗabi'ar tata. Yayi nasiha, yayi faɗa, yayi zagi. Wata rana har hutu ya bata ta tafi gidansu, da ƙyar ya haƙura aka dawo da ita, amma ta ƙi barin rawar nan. Sai ta yi kamar za ta rage sai ta sake komawa ruwa tsundum. Shekararsu 3 da aure, bata taɓa samun haihuwa ba sai wannan lokacin. Tunda Allah ya sauke ta lafiya ta samu ɗa namiji, babu abin da take lissafi sai ranar suna ya zo ta ba da 10,000 a ɗauko mata DJ Abdul. Kwalayen cingam huɗu ta siya ta ba babbar ƙawarta Hadiza, sannan ta ce layi layi gida gida na ƙarshen kwalta a tabbatar an aika cingam a sanar da cewa Hawwa'u yar mazari ta haihu ranar Alhamis. DJ Abdul zai baje kolinsa daga ƙarfe 5 rana zuwa ƙarfe 10 na dare. Mijinta Inusa da ya yi yunƙurin hana ta ta hanyar nuna mata mungun ɓacin ransa haukace masa ta yi. Har wasu aljanun ƙarya ta tayar mishi hauka-hauka akan cewa dole ya bar su su yi rawa na kece raini a sunan ɗan godiyarsu. Matan unguwa ko sun yi mata kara ƙware kamar yadda take musu. Tun kafin ƙarfe 2 gidan ya cika dankam da mata babu masaka tsinke. DJ Abdul kuwa ya ƙura speakers yana saka musu daddaɗan waƙoƙi kala-kala daga Hausa zuwa Turanci. Mai jego tana tsakar fili tana kwaso rawar shako-shako, idanuwanta a rufe ba ta ji ba ta gani. Shaiɗan ya rufe mata ido da gangarsa. Alƙawari ta ɗauka a minti ɗaya ba za ta yi musun ya wuce ta ba tare da tana cikin filin rawar nan ba. A can cikin ɗakin mai jegon kuwa wasu mata ne su uku, ɗaya tana kwance tana gyangyaɗi, ɗayar kuwa lomar abinci take ta kai wa cikinta, hankalinta yana kan waƙoƙin nan. Duk ta ƙosa ta gama ta fita gurin rawar ta yi kallo. Ɗayar matar ko wacce ta saka tsaleliyar atamfar Holland ta saka zumbulelen hijabi yadin kausar ya sauka har ƙasa da gwiwoyinta. Wani abun ƙarin armashi a shigarta, tana sanye da safa a ƙafafuwanta ga kuma niƙan mai kyau ta ɗaura a fuskarta. A hannunta tafkekiyar waya ce take dannawa. Lokaci bayan lokaci tana ɗaga ido ta kalli jaririn da yake barci a kan gadon jarirai hankalinsa kwance. Alamun babu abin da yake damunsa. Wacce take cin abinci tana dab da fita jaririn ya fara tsala ihu kamar an tsunkule shi. Bisa dukkan alamu firgita yayi, kai yaro sai haƙuri. Uwarka tana can filin rawa tana raƙashewa, kin ga baiwar Allah ɗan jijjiga shi bari in je in kira Hawwa'u. Ta faɗa bayan ta ɗauko jaririn daga cikin gadonsa ta miƙa wa matar nan mai niƙafi. Ta fice daga ɗakin cikin sauri. Tana karɓar shi ta fara jijjiga shi ya ƙi yin shiru yin shiru, kamar ma sake tunzura shi take yi da alamun nono kawai yake buƙata. Ta kalli matar da take barci ta ce kin ga ƙila gajiya da kwanciyar yayi ga zafi cikin ɗakin. Mahaifiyarsa kuma bata shigo ba, bari in goya shi mu leƙa waje mu sha iska. Kai kawai wacce take barcin ta iya ɗaga mata don sosai barcin ya fara cin ƙarfinta. Farin shawal ɗin goyon yaron ta ɗauka ta goya shi ram a bayanta. Tana ci gaba da jijjiga shi a hankali kukansa ke raguwa har yayi shiru gaba ɗaya. Ta mai da hijabin ta tsaf ta rufe kamar bata yi goyo ba. Ta fita daga cikin ɗakin zuwa tsakar gidan. Waige-waige ta fara yi ko za ta hangi matar da ta ce mata bari ta kira mai jegon, sai ta hange ta can cikin filin rawa tana rawar a ƙame ƙam na Ado Isa Gwanja. Gyaɗa kai ta yi da murmushin jin daɗi a fuskarta da mungun sauri ta bi cikin turmutsutsun mata ta fice daga gidan bayan ta goye da jaririn Hauwa'u yar mazari. Sun raƙashe, sun cashe, sun gwangwaje, sun jijjiga jiki yadda ya kamata. Ba su ankara da sace jaririn da aka yi ba sai ƙarfe 6 na yamma. A lokacin wata babbar 'yar Hauwa'u da ƙyar ta janyo ta daga cikin filin rawar da cewar ta zo ta yi wankan yamma kafin a kira sallar magariba. Har ta tube za ta shiga bayi sai ta dawo ta kalli gadon da aka kwantar da jaririn. Anta Hassana, ina Mus'ab ɗin in bashi ya sha kafin ruwan ya sha iska? Mus'ab kuma ba shi akan gadonki? Wai ga akan gadon suka yi ba suka komai ba sai wayan wacce take barci ɗazuma har ta farka ta fita kallon masu rawa. Kallon kallo suka yi tsakanin ya da kanwar, ƙirjinsu yana wani irin bugawa da sauri suka fita tsakar gidan. Hawwa'u daga ita sai ɗaurin ƙirji. Wurin su DJ Abdul Anta Hassana ta nufa ta ce su dakata da saka waƙa, ana neman jariri. Abu fa kamar wasa karamar magana tana neman zama babba. An nemi jariri sama ko ƙasa a cikin cincirin da matan nan an rasa. Lokaci ɗaya mai jego Hawwa'u yar mazari ta ɗaga hannu biyu ta ɗora a kai ta yanka wani mahaukacin ihu. Matan da suka kasance dangin mai jego da dangin miji sai kuka. Lokaci ɗaya gidan suna ya koma gidan jimami da koke-koke.
DJ da yaransa tuni sun haɗa kayansu sun cika wa wandonsu iska. Mata ɗaya bayan ɗaya aka fara saɓewa, ganin za a watse gaba ɗaya Anta Hassana ta kulle gidan ta kira ƙaninta a waya. Ta ce je ya ɗauko 'yan sanda, an sace jaririn Hauwa'u. Kafin ka ce kwabo gida 'yan sanda sun iso, an tattara mata gaba ɗaya ana bincike. Idan ya gagara sai a kwashe su zuwa police station. Ganin har an kusa gama binciken mata ba jinjiri ba alamar sai sa mai jego ta sake yanka ihu mai tsananin ƙarfi. Ta zube a ƙasa, aljanun gaske sun zo. Babu abin da take yi sai gurnani da buge-buge suna ihun a fito musu da ɗan godiyarsu. A daidai wannan lokacin Inusa da wasu daga cikin abokansa biyu suka iso a fujajen. Labarin abin da ya faru har ya ishe su, shi yasa suka taho don tabbatar da gaskiyar labarin. Yadda suka tarar da gidan a tsaitsaye ga 'yan sanda ya sa Inusa ya zube ƙasa da bas sai zaman 'yan bori. Hannunsa biyu tallaba da kansa da yake jin kamar zai tsage. Da ƙyar yayi ƙarfin halin sallamar 'yan sandan nan, matan da suka rage ma ce duk su ɓace mai da gani, ai a guje suka rinka ficewa suna godiya ga Allah da addu'ar Allah ya bayyana jariri. Gida ya rage daga angon ƙarni sai mai jego da 'yan uwansu na jiki-jiki. Har wannan lokacin Hauwa'u tana kwance a ƙasa tana kuka mai kama da na gyare. Ku shigar da ita cikin ɗaki, akwai hayaƙin da zan yi mata ta dawo cikin hayyacinta. Ya faɗa a hankali yana kallon Anta Hassana. Suna shigar da ita ya ce su fita, ya mai da ƙofar ɗakin ya rufe ya saka sakata. Bes ɗin wandunan shi guda uku ya haɗa guri ɗaya ya fara laftar ta kamar ya samu jaka. Tun aljanu suna shanya dukan da nuna alamun ko a jikinsa har suka gudu, mai jego ta dawo daidai ta fara rusa ihu tana neman matsira. Wayyo dan girman Allah Inusa ka yi haƙuri, wayyo bayana Inusa za ka kashe ni. Wayyo jama'a ku taimake ni, zai kashe ni. Duk yanda ƴan uwan suke dukan ƙofar da bashi haƙuri bai saurare su ba, sai da ya yi mata jina-jina ya farfasa mata jiki. Takarda da biro ya ɗauko, jikinsa na rawa ya rubuta mata saki uku ya jefa mata. Ya buɗe ƙofar ya fice daga gidan gaba ɗaya yana hawaye. Shiru ya tsawon lokaci yana mamaki da al'ajabin wannan cikurkurɗaɗɗen labarin mai kama da almara. Ba wai bai yarda da lamarin ba ne, a'a, tsoron Allah ne ya sake kama shi. Wannan wani irin zamani ne muke ciki da akan neman mulki na duniya wanda ba tabbata ba mutum zai sadaukar da matar shi da ɗan shi na cikin sa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan masifa da mai tai kama. Ƙoƙarin katsa tunanin shi ya ganin agogon falon ya buga ƙarfe 10 na dare. Amma dakta, kin san sake kwanan ku a gidan nan babban haɗari ne ko? Ina sani Abdul, daman ba a nan za mu kwana ba, za mu tafi hotel. No, ki bar batun hotel ɗin nan, Khadija ku haɗo kayan da za ku buƙata mu tafi gidana ku kwana a can zuwa gobe mu ga yadda za a yi. Ya faɗa yana kallon Khadija wacce da sauri suka nufi ciki ita da Ahmadu, fuskar suna bayyana farin ciki. Ita kam Khadija ta fi kowa jin daɗin hakan, ko ba komai dai gidan babbar aminiyarta za ta koma. Anya aya haka kuwa, kar mu takura wa iyalanka da bari mun tafi hotel ɗin. Dr. Abida ta faɗi haka tana jinjina kwanan gidan Abdul Ahad a zuciyarta. Murmushi yana kallon Kamal da tun shigowarsa bai ce komai ba. Tun ɗazu da yake kallon sa babu abin da yake karantowa a fuskarsa sai tsananin damuwa. Babu wani takura dakta, ina so ki fahimci wani abu guda. Yanzu duk inda tashin hankali ya kai Alhaji Tijjani yana cikin sa, kuma na san zai yi duk mai yiwuwa don ganin bayan ku gaba ɗaya. Don haka guri mai tsananin tsaro kuke buƙata inda yaran shi ba za su iya kai muku hari ba. Da yardar Allah ƙarshen su ne ya zo gaba ɗayansu, Allah ya sa haka. Amin ya Allah. Malam Kamaluddin ba magana, ka san fa neman ka nake yi ido rufe in miƙa wa hukuma. Ya faɗi haka bayan ya tamke fuskarsa babu alamun wasa ko kaɗan. Kallon shi yake yi yana karantar yanayin da yake ciki. Kamal kuwa tsabar tsoro har ya fara zub da hawaye yana goge wasu sabi suna sake gangarowa kamar wani mace. Dama ya san dole a ƙarshe sai ya faɗa hannun 'yan sanda tunda a idanuwan duniya shi babban ɗan ta'adda ne. Muryarsa cike da rauni ya fara magana yana shashshekar kuka. Yallaɓai, kamar yadda Khadija ta faɗa maka wallahi na aikata komai ne ba a cikin hayyacina ba. Ni wallahi a rayuwata ma ban taɓa faɗawa hannun 'yan sanda ba sai sau ɗaya da ciyaman Sumaila ya yi min sharri. Suka kulle ni har na kwanaki 3. Amma ni mutumin kirki ne wanda ba ruwan shi da shiga sabgogin mutane, don Allah ku yi min sassauci. Murmushi Abdul yake yi yana kallon yadda yake ta zubo bayani a ruɗe. Kafaɗin shi ya kama ya miƙar da shi tsaye a daidai lokacin da suka da suka fito janye da madaidaitan jakunkuna. Kai baka buƙatar komai ne Kamal. Gidan nan za ku bari na wasu kwanaki, Abdul ya faɗa masa haka muryarsa a tausashe. Jiki a sanyaye ya bi hanyar zuwa ɗakin da ya tsinci kanshi a ciki tun bayan farfaɗowar shi.
Ajiye jakar hannunta ta yi da sauri ta bi bayan shi, yana dab da shiga ɗakin ta kira sunan shi a tausashe. Ya Kamal, juyowa yana kallonta, ita ko ta haske shi da tattausan murmushi. Duk da bai jin daɗin zuciyarsa sam, haka ya daure ya mayar mata da martanin murmushinta. Jiran ta yi ta karaso suka shiga cikin ɗakin gaba ɗaya. Tsuru ya yi a tsakiyar ɗakin yana tunanin wai shi me ma ya kamata ya ɗauka. Baby Iman, me da me ya kamata in ɗauka ne? Ya tambaye ta a maraice. Shiru ta tana kallon ɗakin, hannayenta biyu riƙe da ƙugunta tana tunani. Eh to, ina gama ɗauki gado da katifa da filo saboda gudun kwanciyar ƙasa. Dariya ya kwashe da ita yana kallon yadda ta fuske ta yi maganar, ita ma dariyar ta yi. Sannan ta nufi ma'ajiyar kayan shi ta nufa ta janyo wata ƙaramar jaka tana zuba duk abin da ta san zai iya buƙata a cikin kwanaki 3. Aikinki ya yi kyau Barira, ya faɗi hakan yana dariya bayan ya karɓi jaririn da yake goye a bayanta. Yana ta barci da taimakon wani abu mai kama da turare da ke ta fesa mishi. Tunda ta samu nasarar ɗaukar shi da ficewa daga unguwarsu bata samu wata matsala da shi ba. Da ya fara kuka sai ta kwance shi ta bashi ruwa sannan ta fesa mishi abin ta sake maida shi bayanta. Fuskewa take a cikin keke napep kamar yaron ta na cikin ta har ta isa gida. Saboda irin harkokinta dama ɗan ƙaramin gida ta kama haya ita kaɗai tana gudanar da harkokinta ba tare da sa idon mutane ba. Ba ta nufi gurin Honorable Gali ba sai ƙarfe 9 na dare kamar yadda suka saba ita da shi idan irin wannan aikin ya taso. Keɓaɓɓiyar gidan gonarsa ta tarar da shi yana hutawa. Amma ranka ya daɗe, wannan karin ya kamata ka ƙara yawan sallamar da kake min. Na sha wahala sosai kafin in samu nasarar aikin nan. Ta faɗa da murmushi a fuskarta tana sake gyara zaman niƙaf ɗin da yake ɗaure a fuskarta. Kar ki damu Barira, za a ƙara miki sallama, bari a ɗauko miki 250 madadin 200 da aka saba biyan ki. Ka taimaka ka cike 300 da ya ranka ya daɗe. Dariya ya ɗauko mata 300,000 kamar yadda ta nema ya damƙa mata. Ya amshi jariri, ita kuma ta karɓi kuɗi, suka rabu zuciyar kowannensu cike da farin ciki. Ƙarfe 2 na dare ne a daidai lokacin agogon lungu da saƙo na duk faɗin Naija. Tijjani Dodanniya Tsumburbura ta kira sunan shi da mungun ƙarfi kuma a tsawace da wani mummunan murya mara daɗin sauraro. Kiran sunan shi ta ci gaba da yi har sau 5 cikin tsawa, ɗakin yana amsa kamar ta kafa lasifika a bakinta. Sauran mutanen da suke cikin ɗakin sanye da jajayen dogayen riguna sun ɗaura baƙaƙen ƙyalle a kawunansu. Sauke fuskokinsu ƙasa suka yi, ƙirjin suna bugun tara-tara. Daga yanda Tsumburbura take kwala kiran sunan Tijjani shi yake bayyana musu tsananin ɓacin ran da take ciki. Alhaji Tijjani yana kwafa a gabanta ya yi sujjada da gwiwoyinsa duk biyu, subhanallah. Al'amarin rayuwarka yana dab da sauyawa matuƙar ka bari iyalanka suka ƙara sati guda a raye Tijjani. Za ka wulaƙanta, za ka tozarta a idanun duniya, za ka yi mutuwa mafi muni Tijjani. Tafi, tafi, yau Tsumburbura ba ta yi murna da ganin ka ba Tijjani. Ƙoƙon kawunan iyalanka su nake so in sha jini da su Tijjani. Tafi ka aikata abin da muka umarce ka tun kafin mu juyo da baƙar rayuwa ta fuskance ka Tijjani. Tafi, tafi, sai kuma ta fara wasu sambatu wanda ko kaɗan ba a fahimtar me take cewa. Minti 2 tsakani ta fashe da kuka da wata murya mara daɗi, can kuma sai ta fashe da wani mahaukacin dariya kamar an kunna rababbiyar rediyo. Daga bisani kuma duk muryar ta ɗauke gaba ɗaya. Ɓacewar da ta yi shi ya tabbatar musu da yau ɓacin ran Tijjani ya shafi kowa, matsalar shi kaɗai ta saurara. Don haka ɗaya bayan ɗaya suka rinka ɓacewa daga ɗakin taron suna bayyana a cikin ɗakunan barcinsu. Alhaji Tijjani kam tsananin ɓacin rai da tashin hankali ya kasa ɗagowa daga sujjadar da ya yi. Sai da amininsa Alhaji Musa ya ɗago shi suka yi wani ɗan girgiza take suka bayyana a cikin ɗakin barcin Alhaji Tijjani. Tijjani, yanzu me kake ganin za a yi? Ka ji dai umarnin Tsumburbura, kar iyalinka su ƙara sati ɗaya a raye. Hannu ya ɗaga masa alamun ya saurara. A yanzu kaina a kulle yake Musa, zuwa gobe ka zo mu yi maganar. Girgiza kai yayi alamun ya fahimta. Daga nan wata girgizar ya sake yi, tsilim ya bayyana ɗakin barcinsa. Matarsa ya kalla da take barci daidai akan gadon barcinsa kamar matacciya. Da sauri ya shiga ban ɗaki ya sauya kayan jikinsa ya kwanta a gefenta. Ƙarfe 3:30 na dare ya fita da motarsa hannunsa ɗauke da ƙwarya wanda ya kusa cika da jinin jaririn da aka sato mishi. Tsakiyar hanya ya tsaye da motar ya tuba kayan shi gaba ɗaya ya aje cikin motar ya fita yi wanka a tsakiyar titi da jinin jaririn. Idanuwan shi a rufe suke, yana zagaye gurin yana zuba jinin a jikinsa har ya ƙare.
Duk yanda ya so haɗuwa da ita a daren kafin ya yi barci, hakan ya ci tura. Ta kulle ƙofar ta gam da makulli, kuma ta bar key ɗin a jikin ƙofar yanda ba zai iya buɗewa da kin hannunsa ba. Kuma ta kwashe yaranta daga ɗakin Yasmin ta kai su ɗakinta. Daga take-takenta ya gane daru ne fal a cikinta. Daman ya san dole za a yi hakan, ya lafiyar giwa balle kuma ta yi hauka. Dole ya tafi ɗakin Yasmin ya kwanta, zuciyarsa cunkushe da damuwa. Gaba ɗaya yinin ranar ya yi ta ne a jagule. Washe gari da sassafe, tun kafin ya fito ta shirya yaran ta tsaf cikin yunifom ɗin makarantarsu. Ita ma Yasmin a ranar 'yan tsiyar suna kusa, don haka ba tare da sanin Abdul ba ta sake garkama ƙofar da key bayan sallar asuba. Ko da yaran suka kwankwasa ƙofar don su gaida Daddy da Mommy kamar yadda suke kiran Yasmin, Aisha kuma Ummi, ganin ba a buɗe ba yasa ta ce su zo su wuce, direba yana jiran su, kar su makara. Zuciyoyinsu ba daɗi saboda rashin ganin Daddy suka tafi makaranta. Saboda rashin samun barcin dare da wuri ga tunane-tunane yasa bai farka ba sai bayan ƙarfe 9. Da sauri ya miƙe yana sake kallon agogon ɗakin. Sallamar Yasmin ya sa ya mai da hankalin shi kanta yana hararta. Me yasa baki tashe ni ba? Kina ganin lokaci ya tafi. Kuma kin san na zo da baki gidan nan. Sai da ta yi fari da idanuwanta ta fara magana da murmushi a fuskarta. In dai baƙinka ne baka da matsala, na kai musu duk abin da na san za su buƙata. Kai ma tun ita na haɗa maka ruwan wanka, ganin ka gaji jiya baka kwanta da wuri ba shi yasa ban tashe ka ba. Bai sake tankawa ba, ya shige ban ɗakin ta gudu gudu yayi wanka, ya shirya ya nufi ɗakin Aisha. A buɗe ya ga ƙofar amma ba ta ciki, wani takarda ya gani nan naɗa a gefen kujera ya ɗauka ya warware, kirjinsa na dukan uku uku. Allah sa dai ba tafiyar ta yi ba. Assalamu alaikum, barka da asuba. Na kira wayar ku a rufe kuma na kwankwasa ƙofar ɗakin matar ku ba ku buɗe min ba, na tafi asibiti. Dafa goshinsa ya zuciyarsa cike da takaici, yaushe wayoyinsa duk biyun suka mutu bai sani ba. Lalle ya gama kai Aisha bango. Ɗakin ya koma ya kunna wayoyin, ganin da ya duk biyun akwai caji kusan a cike yasa ya tabbatar aikin Yasmin ne. Me yasa kika kashe min waya? Yi mata tambayar cikin tsawa bayan ya tsare ta da idanuwan shi, fuskar shi a tamke. Ka yi haƙuri, na ga ka gaji ne shi yasa. Kuma shine zaki mai da ƙofa ki datse bayan sallar asuba don kar su abi su shigo. Shiru ta yi kanta a ƙasa, alamar rashin gaskiya ya bayyana a fuskar ta kuru-kuru. Kin kyauta, ya sake faɗa yana girgiza kai. Sannan ya yi kwafa makullin motarsa da wayoyinsa ya kwasa ya fice ba tare da ya kalli abincin karin da ta shirya mishi ba. Suna zaune kan kujera mazaunin mutum uku ita da Kamal, da alamun wani abu take nuna masa wayarta don ya matsa sosai yana kallon wayar tata da mamaki a fuskarsa. A hannunsa guda ɗaya littafin nan ne da ya rubuta cikakken tarihinsa da tarihin abin da ya faru da shi. A ɗayan hannun kuma ƙaramar wayarsa ce wacce take cikin jakar tun wancan lokacin. Ƙoƙarin kunna ta yake ta yi amma ta ƙi kawowa. Wannan wayar ta kafa ba za ta kawo ba in dai baka jona a caji ba. Ko ka jona ƙila ne ma ta ɗauka. Waya fin shekaru 5 a kashe ba a amfani da ita, ai tashin ta sai tsananin sa'a. Ahmadu ta faɗa tana saba da Khalifa a kafaɗinta, da alamun wanka ta yi mishi dan yana ta kamshi. Khadija ta miƙa wa shi, Kamal ya yi saurin karɓar sa yana mishi wasa. Khadija, ina mamin taku? Abdul ya faɗa bayan sun amsa sallamarsa. Ina kwana, sun wuce asibiti ita da Aisha tun 8, ta amsa bayan ta gaishe shi. Kamal ma gaishe shi ya aladabci amma sai ya miƙa mishi hannu suka yi musabaha. Ya amsa gaisuwar Ahmad yana tsokanar ta, ya kwanan bakunta? Kamal, ka zama cikin shiri, idan na dawo za mu yi magana. Ya faɗi haka a daidai lokacin da yake dab da ficewa daga falon. Da yake gidansa wadataccen gida ne mai ɗauke da flat huɗu. Matansa suna cikin biyu, shi kuma yana cikin ɗaya. Ɗayan flat ɗin an zuba mishi komai da ake buƙata, suna sauke baƙi a ciki. A nan ya sauke su Dr. Abida. Ɗakuna uku ne da falo da kicin, a cikin kowane ɗaki akwai bayi, shi yasa ba su takura ba. Momi ta ɗauki ɗaya amma da Khadija ɗaya. Kamal ya yi masauki a ɗayan ɗakin da yake dab da ƙofar falon. Sun kwana cikin walwala, sun ba su takura ba. A karo na uku ta sake gwada jinin nata, yana nan dai kamar gwajin farko, jininta ya ɗan hau, kuma hakan ba abu ne da ake so ba duba da yadda cikinta ya shiga wata na bakwai. Aisha, menene matsalar? Na yi mamaki da na ga jininki ya hau, ko a cikin yan biyu jininki bai yi haka ba, akwai damuwa ne? Murmushi kawai ta yi ta sake sadda kanta ƙasa. Sai da likitar ta matsa mata da tambaya sannan ta ce kanta ke ciwo kuma jiya bata samu barci sosai ba. Shikenan, bari in kira Abdul in faɗa masa. A momi, dan Allah kar ki faɗa masa, ta faɗa fuskar ta a shagwabe kamar za ta yi kuka. A daidai lokacin ya buɗe ƙofar ofis ɗin ya shiga da sallama a bakinsa. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.